Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu sauraro na channel ɗinmu, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka, wacce muke kawo muku sirrika na asraru. 'Yan uwa, wannan sirri da za mu yi bayaninsa na ɓangaren biyan buƙata ne ga duk mutumin da buƙata ta taso masa, kowace iriya ce buƙatan nan ta gaggawa, walau aure, haihuwa, suna, ko wata babbar buƙata wacce take da buƙatar kuɗi manya. To gashi kuma ta zo maka gab, amma baka da wannan kuɗi, kana cikin wani hali, kana ta tunanin ya za a yi ka yi rance ko wani abu da makamantansu. To wannan aiki a jarraba shi za a samu biyan buƙata. Wallahi wannan sirri jarrabi ne. Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na sanda na ɗora. Idan kun saurari wannan bidiyo ya gamsar da ku, ku danna lakin jikin wannan bidiyo. Yadda ake yin wannan sirri zan muku bayanin sa a gurguje, a taƙaice, domin kowa ya fahimce shi. Farko ana so za ku yi sallah ne nafila raka'a biyu. Bayan kun yi sallah nafila raka'a biyu, a kowace sura za ka iya karantawa. Bayan ka idar da ita wannan sallah, to ana so dama ya kasanta a wani ɗaki ne wanda yake a rufe, wanda ba wanda yake shiga cikinsa sai kai kaɗai, insha Allahu. To yadda ake yin wannan sirri shine, zaka bayan ka idar da wannan nafila, to zaka cire kayanka, ya kasance ba kaya a jikinka. Sannan sai ka tashi tsaye, sai ka kalli alƙibla, sai ka karanta li'ilafi ƙafa 1113. Za ka yi wannan karatu ne kana tsaye, idonka a rufe. To bayan za ka iya yin wannan ma aiki da carbi irin mai 1000 ɗin nan. In ya so alabashi sauran sai ka, idan ka haɗa kai 1000, to kaga za ka yi 1113 insha Allahu. Ma'ana bayan ka yi ƙafa dubun kenan. To shi kenan sai ka dama kana kallon alƙibla za ka yi wannan aiki. To insha Allahu lokacin da ka gama wannan aiki idonka a rufe, za ka ga an ɗauke ka daga gabas an mai da kai kudu, ko an mai da fuskarka ta koma arewa. Kana buɗe idonka za ka ga an mai da kai kudu ko arewa fuskarka. To wannan sirri gaskiya mujarrabi ne sosai, amma yan uwa, haƙiƙa wannan sirri yana da ƙarfi. Mun kawo shi ne ga wanda yake cikin wata matsananciyar buƙata ta kuɗi ta taso masa, ko wani al'amari da ya shafi wata buƙata da kake so ta biya, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To in Allah yadda Allah zai biya ma buƙatar nan taka insha Allahu. Daga yin wannan aikin ba za a ɗau lokaci mai yawa ba, insha Allahu Allah zai kawo maka wannan buƙata taka da gaggawa insha Allahu. Wannan sirri mujarrabi ne, don wannan sirri an jarraba shi kuma ya yi insha Allahu. Sannan kamar yadda aka ce wannan aiki za ka yi ba kaya ne a jikinka, to amma ka tabbata inda za ka yi aikin ya kasanta babu wani wanda zai ganka insha Allahu. Kamar ko da ɗaki ne ya kasanta mutum ya kulle ya sa sakata ta yadda wani ba zai ganka ba bare ya ɗorar da kai. To insha Allahu in dai an yi shi cikin sirri ba tare da wani ya ganka ba, to insha Allahu wannan buƙata taka za ta biya da gaggawa insha Allahu. Jama'a, da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.